To kaga a nan wannan babin bid'ar jihadi haka ita ma ta mamaye. Kaga jihadi abu ne mai kyau, manzo Allah ya umarni da shi, Qur'ani yayi ambatanta. To nan ma sai aka samu khawarijawa, sai suka kirkiro da bid'arwa jihadi. Haka nan a babi na san ahal bait na manzo Allah, san ahal baitin manzo Allah wajibi ne ga duk musulmi ya so iyalan wa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan ma sai da aka samu wasu suka kirkiro bid'ar san iyalan gidan manzo Allah, suka kuma shigo da wa'inda ba su da alaka da wannan, aka ce kuma dole sai an so su suma. Sai aka kirkiro imamai guda 12. Idan ka zo kana faɗa da su ce kana kin Ahlul Baiti, suka ce a'a, ba kin Ahlul Baiti nake yi ba, abinda aka shigo da shi na bid'ar san Ahlul Baiti ne ba masu. To kajin da rigima take can, wayancin sun kirkiro bid'a babin zikiri, kuma ga yadda Allah ya ce a yi zikirin, kuma kaga baya da za ka zo ka ce mutum wai ka ce zikiri ba kyau. Da zaran ka kawo magana so sai ce kana nema ka hana wa zikiri, kai kuma ba wai za ka hana ba ne, gyara kake so a yi a wajen. In kuka lura duka wa'annan mas'aloli da ake ta magana bid'a bid'a, ba wai ba mu yadda cewa duk abin da aka musu bid'a suna da asali ba, suna da asali. Abubuwan da aka shigo da su ne aka kakaba wa mutane, shine mu muke ƙoƙarin tacewa. Kar mu je gobe kiyama Allah ya ce bai san da wannan ba. Idan muka biye Masar ranku a wai saboda kar a zage mu ko kuma kar a ce mun raba kai, shikenan muka ci gaba da son zuciya muka tafi lahira, Allah ya ce baya son addinin. Cikin mako wanda zai amfana ma kowa komai? Babu. Duk cikin mu ba wanda zai iya amfana ma kowa komai. Ashe kaga gwamma a rincaɓe anan ai faɗa, a ji haushi, ai gaba, sai an gyara, da mu je lahira ka kaf mu Allah ya ce mu je wuta. Gwamma a ci gaba da bugawa a hankali hankali wasu na ganewa, a hankali hankali wasu nawa na ganewa. To shine nake gaya muku, ita bid'a ita ce mafa masoma sharri. Komai sai da bid'a ta shiga cikinta, komai sai da bid'a ta shiga cikinta. Yanzu da aka zo ana magana Ahlus sunna, ita ma bid'a ta shiga cikin sunnar, tun daga wasu nan su kuma sun keɓe sun ce su kaɗai ne Ahlus sunna. Duk wasu malamai su Dr. Sani Rijiyar Lemu duk ba Ahlus sunna bane, su Malam Ja'far duk ba Ahlus sunna bane, su Malam Albani duk ba Ahlus sunna bane. Mutum ɗaya ne suka kalli furfuran shi suka bar shi, shine Malam Abubakar Gumi. Amma duk wani malami da kake tunani sai da suka bi kanshi suka rankwashe shi suka ce shi ma dan bid'a ne. To kaga shi ma nan bala'i ya shiga wajen. To shi yasa in ka gane da annabi yake cewa inna kulla wa sharri, sai annabi cewa wa sharrul umuri, haka annabi ya faɗa, wa sharrul umuri, sai ce me? Muhdathatuha, wa kullu muhdathatin, sai ce bid'a, sai ce wa kullu bid'atin dalala. Kowane ya ce mafi sharrin lamura, in ji manzo Allah, annabi ya ce ita ce abin da aka kirkiro aka kakaba ma jama'a. Annabi ya ce kuma kowane kirkiran Allah abu bid'a ne, kuma kowace bid'a annabi ya ce bata ne. To kaga ana an samu matsala. Wayancan masu jihadi in ka ce musu a'a ba haka aka ba, sai su ce to karni ne kai, jihadin kake ki ka yarda, sai a sa bindiga sai a ɗauke ka. Ba haka bane? Ka yarda. Shi yanzu a fahimtarsa duk Najeriya shi kadai ne musulmi a fahimtarsa. Wanda ya zo ya kirkiro bid'ar ahli baiti, a fahimtar shi duk Najeriya shi kadai ne mai son ahli baiti. Wanda ya zo kirkiro bid'a kan san manza Allah a cikin san annabi, sai ya kirkiro da wata bid'a, a fahimtar shi duk Najeriya shi kadai ne mai son manzo Allah. Wanda ya zo kirkiro bid'ar zikiri, in baka irin tashi ba, fahimtar shi duk Najeriya shi kadai ne mai son zikiri. Duk wanda ba shi ba ko bai yi zikiri irin nashi ba, maƙiyin zikiri ne. Har ta kai ga ƙasa da ana cewa Ahlus sunna ba su addu'a. Sai ga dan bid'a in ya zo ya ganka a masallaci sai ta kallon bakinka ya ga za ka yi addu'a. Wallahi sai da aka wannan matakin sai sun kalli bakinka. Dama an faɗa masa an ce ba ku addu'a. A fahimtar shi tunda dai ba ku yi irin wannan addu'a da suke zaladi gobe ga annabi kul wala ga ba wa alam nashara laqad ja'akum, to duk wani addu'a da za ka yi to ba addu'a bane in dai baka yi wannan ba. To kaga sharrinta. Dan Allah wannan bai haddasa gaba ba, bai haddasa kiyayya ba, bai haddasa kafirta juna ba, haka bai haddasa zubar da jini ba, Duk wannan fa in ka duba ha mas'ala ce karama ta girma. Yau ga inda ta kai mu a yau. Mun rabe addini. Allah ya ce kuma munibina ilaihi, sai ce wattaquhu, sai ce wa aqimus salata, sai ce wala takunu me minal mushrikin, sai ce minal ladzina farraqu dinahum, sai ce me wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah ya ce kar ku raba addinin nan, kar ku zama irin mushrikai wanda suka raba kan mutane, suka raba addinin. Allah ya ce kar ku zama irin su. To yau ga addinin manzo Allah ya rabu. Yau idan baka yi hankali ba sai ka rasa gane wani addini Abubakar da Umar suka yi. Wancan ya ce akan gaskiya yake, wannan ma ya ce akan, wancan ma ya ɗaura rawani ya ja ɗamara ya ce a tafau akan gaskiya yake. Kai kuma jahili ba ka kasa ganewa waye zai ja ka zuwa ga hanyar gaskiya. Allah ya kiyaye. Mala ya ce li anna ad-dina mabniyun alal ilmi, domin addini ya ginu ne akan ilimi, allazi ja'a min indillahi wa rasuli, wanda ya zo daga Allah da manzansa. Wala tattabi ahwa annas, duk yadda za a buga kakka bi son zuciyar mutane. Wa ara annasi, kar ka bi ra'ayoyin mutane. Wa mastahsanuhu, da duk abin da suka ƙawata shi. Wa ma tatataba'u alaihi, da abin da suka bibiye shi. Wa huwa laysa lahu aslun fi kitabillahi aw sunnati rasuli, wanda ba shi da asali cikin littafin Allah ko sunnar manzo Allah. Kar ka yadda da ɗai ka bi ra'ayinsu. Allah ya faɗi ma manzo Allah ya ce laqad kitta tarkanu ilaihim mi shay'an qalila. Kai manzo Allah kaɗan ya rage da ka bi su, ba dan rahamar Allah ba. Annabi ya ce, Allah ya ce ma manzo Allah kaɗan ya rage da ka karkata gare su, saboda sun zo sun sa manzon Allah a gaba suna ta miyata, su zo su ce kaza, su zo su ce ya zo ya bauta ma allolinsu ai 50-50. Allah ya saukar da qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Aka wuce wannan, suka zo suka ce ya cire wasu ayoyi cikin Alkur'ani da yake sukan allolinsu. Yace qul ma ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u mi illa ma yuha ilayya. Yace ba zan iya canza ta da ra'ayina ba, domin ni abin da aka min wahayi shi nake gaya muku. Suka zo suka yi mitan, suka yi mitan, suka yi duk abin da kai suka ce manzo Allah, kai Muhammadu, wai me kake so ne? Duba garin nan, duk macen da kake so komin kyauta za mu baka ita. Ita kake buƙata yasa kake ta wannan hayaniyar da za mu baka. Me kake so ne? Mulki kake so? Za mu raba mulkin mu gida biyu mu baka rabi. Kuɗi kake so? Za mu kwaso mu baka. Duk abin da kake so za mu baka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya musu, ya ce duk wannan ba shine a gabansa ba, shi fa ɗan saƙon Allah ne. Kai duk hanyar da za su bisa faɗa ma wanda zai faɗa manzan Allah wanda zai ji mai faɗa masa ya jin shine Abu Talibin. Sun je sun same sun ce ka ja ɗanka kunne, ka ja masa kunne ya daina irin wannan abubuwa. Ya je same shi, ya je samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Muhammad, ka san dai ni ke baka kariya a garin nan, kaga mutanen nan ga yadda suke, ba gayan mutane ne, dan Allah abin nan da kake ka daina koma samu sauƙi. Manzo Allah ce amina ba na ki gare ka ba, ba kuma na rena ka ba, ba kuma na ƙi jawabin ka ba, ni ma faɗan saƙon Allah ne, kuma ni ba zan daina isar da saƙon Allah ba. Kuma wallahi na rantse maka da Allah, duk miyatarsu duk nacinsu, in rana za a ɗauko a ɗora a hannun dama na duk zafinta, a ɗauko wata a ɗora a hannun haguna duk sanyinta, ya ce wallahi ba zan daina jawabi da bayyana gaskiya ba har sai Allah ya bayyana lamarinsa, ko kuma in mutu kafin Allah ya bayyana lamarin. Haka ya gaya masa. Sai ce ya Muhammad, je kaka ci gaba, ni kuma zan ci gaba da baka kariya. Wannan ka ji abin da ya faru. To wannan shine ya ce masa kakkabi ra'ayoyin mutane, dan za ka ga mutane yau da gobe akwai wanda za su tallata maka kuɗi, abin duniya, saboda ka daina faɗin gaskiya. Nawa aka yi? Nawa aka hana su faɗin gaskiyan da abin duniya? Sai amfani da talaucinsu da ƙarancin arzikinsu, sai a zo a ja ra'ayinsu, haka nan dai za su yi kwana-kwana su faɗin gaskiyar. Ba haka ba ne? Ko zama kuka zo kuka yi sai ku ji suna ce muku ku ba hankali ba, mun san abin da ba ku sani ba. Ba haka suke ba? Me yasa yake ce maka sun san abin da ba ku sani ba? Saboda kar ka bata masa sho. Shi tuni shi dama, to dama ya san, dama ka san abin da ba sani ba tunda ka karɓa, kuma sun ja ka a lungu, sun ja ma kunne, ko ba haka ba? To irin wa'innan duka, ko a maka tsawa ko kuma a baka wani abin duniyar da za a hana ka faɗin wa, za a hana ka faɗin gaskiya, duk hanya ce ta yaƙar masu da'awa ba ku sani ba. Wani zai zo da sigar ma yana son ka ne, ya zo ya jefa rayuwarka cikin halaka, ya ɗauko abin duniya ya baka.
Kuma sai sun lura da kana son abin duniya za su zo su same ka.